إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa za mu yi bakon babban malami a Sheikh Dr. Jabir Sani Mai Hula daga Sokoto, wanda ya zo saboda biki na rufe musabaka, mu kuma muka yi amfani da wannan dama muka gayyato shi domin ya zo ya amfanar da mu da wani abu da yake ɗauke da shi na ilimi. Shi dokta ba bako ba ne a wannan mimbarin, ya yi karatu ina ga ya kai sau biyu, kuma sananne ne duk wanda yake bibiyan karatukan malamin sunna a social media ya san shi, kuma shi ne kwamishina na addini a yanzu a jihar Sokoto. So ba duk da gajiyar da yake da ita, abin da ya kawo jinkiri saboda yana hanya ne, ba gama program ya kamo hanya kai tsaye, bai isa masaukinsa ba ya tafi nan masallaci. So insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu gabatar da shi. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwana jama'an musulmi na wannan masallacin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji babban malami Sheikh Abubakar Mukhtar ya faɗi, wani uzuri ya kawo ni a wannan gari na wani muhadara na rufe wannan gasa ta musabaka, kuma a matsayin shi gare ni da girman shi gare ni ya nemi in zo wannan masallacin, ni ba shi uzuri, ni ga bai karɓa ba, sai na ce talbiyatu da'awatihi wajiba, dole sai na karɓa kiran shi, domin Allah ya sani mutum ne wanda muke so saboda Allah, wanda muke ganin girma ne, muke ganin kimar shi, muke ganin darajar shi. Mutum ne wanda kowa ya shaidi ilimin shi da dagewar shi da ƙoƙarin shi. Muna roƙo Allah ya ƙara mai su, ya ƙara mai, ya ƙara muna ikhlasi da sabati da faɗin gaskiya da komawa ga gaskiya ko da yaushe. Wanda adda shek baya buƙata a zuwa mai muhabara, duk abin da aka faɗi ya faɗi. Mu ma muna saurare, muna ƙaruwa, muna samun fa'ida. Don haka kawai haɗuwa ce ta a ga juna, a gaisa da juna, a roƙi Allah ya samu wannan haɗuwa albarka. A bayan na fuskawa masallaci, na ce in na zo duk da ni kubce kubce, na zata zan zo in iske shek yana karatu ne, sai ya kasance na zauna na saurara, amma na san dole sai ya ce in yi magana. Sai ni tunanin in ba mu shawarori guda uku, wa'inda wannan shawarori ni na fi buƙatar su a kan ku, sai ya kasance tunatarsuwa ne gare ni da tunatarsuwa gare ku insha Allah. Kamar da ya faɗa muku, tun da bayan asuba ni baro Abuja ni zo, har yanzu ban kai masauki ba, don haka ba a rasa wani nau'in gajiya. Don haka insha Allah ba zan tsawaita ba. Idan shawarori guda uku suka samu, wanda yake minti biyar biyar, kila minti 15, sai mu yi sallar isha, kuma sai wani lokaci in Allah ya sake haɗa mu. Shawara ta ɗaya, wannan ni'ima da Allah ya yi muku da ba ku irin Sheikh, kullum yana karantarwa, ana fa'idantuwa da ilimin shi a cikin garin Yola, a cikin garin Adamawa, a arewacin Najeriya, Afirka gaba ɗaya. To ya kamata ku dage ku sa ikhlasi. Wannan majalisin nashi yana cikin majalisin da aka shaidan man majalisai na ilimi, ba majalisai na hayaniya ba. Ko da shi littafi ne ake budewa, ana karanta ayoyin Allah, ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana karanta maganganu na magabata, maganganu na ilimi. To.
To wannan ilmi da Allah ya kawo muku a kyauta kuke kwankwada kuke sha, ake nuna majalisinku cikin sanannun majalisai da ake karantar da ilmi. To abu na farko, wasiyata ta farko ga kaina da ku shine mu yi ikhlasi. Kada ka bari ya zan zuwa kawai kake kana cika majalisi, kada ya zan zuwa kawai kake kana kabbara, kai da zuwa kawai kake kana neman ilimin da zaka yi jayayya da shi, zuwa kawai kake ana ƙara karatu. A'a, ana zuwa makaranta ne domin abu na farko domin a shiga aljanna. Kafin neman ilimi, Annabi sallallahu alaihi ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Zuwan da ake makaranta kafin neman ilimi, babban abu shine a samu aljanna. Yanzu ku bani labari, mutum ne ya ta zuwa makaranta bai fahimci komai ba, ya yi shekara ɗaya na zuwa makaranta bai fahimci komai ba, shi ba zai iya koyarwa ba, shi ba zai iya darasi ba, shi ba zai iya wa'azi ba. Allah ya karɓi ran shi ya shiga aljanna. Da shi da wanda kowane irin magana da zalaka yana iya yi amma ya shiga wuta, a wane ya fi cikin su? Kaga ba za a haɗa ba, yi babu fa'ida. Don haka asali niyyar ka ta ilmi ya zan kana nufatar Allah da ita, kana buƙatar Allah ya karɓa, Allah ya saka aljanna, ya zan kayi ne domin Allah. Dukkaninku kun sani, duk wanda annan ban shakka ya hardace hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu da yake cikin Sahih Muslim, Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin, malamai da yawa suna kawo shi a littattafai daban-daban, cewa Sayyiduna Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, ya je fadan Muawiya, inda Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Zai gaya ma sai na ma ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labari, sai ya faɗi a some saboda nauyin abin da zai faɗi. Da ya farfado ya koma cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya koma suma. Aka yi haka na uku, sai ya huɗu ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ce awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyamati thalatha. Mutum uku su ne na farko wanda za su fara shiga wutar jahannama. Cikinsu da mutumin da ƙara alƙur'ana, wanda ya karanta ƙur'ani, ya koyar da shi, ya karantar da ilmi, ya koyar da shi, Allah ya tashi da shi ranar alƙiyama, Allah ya gaya mai ni'imomin da shi Allah ya yi mai akan shi, sai ya ce wa ma za amilta biha, kai kuma wani aiki kai da wannan ni'imomi? Kullum kai ne majalisin shek, kullum kai ne kana da naka majalisi, kullum kai ne gaba wurin ba da sallah, kullum kai ne gaba wajen jan baki, kullum kai ne gaba wajen tafsiri, kullum kai ne gaba a sallar tarawih da sallar tahajjud. Me kai da wannan ni'ima? Sai ce ya rabbi qara'tu fika alqur'ana wa 'allamtuhu, ya Ubangiji na karanta qur'ani na koyar da shi saboda kai. Sai Allah ya ce kazabta walakin qara'ta li yuqala qari'in faqad qila. Allah ya ce ƙarya kake yi, kayi ne domin a ce wani ya iya karatu, ya wani ba riwayar da baya iya karantawa, ba wani ba hadisin da baya iya karantawa, wani da isnadi yake kawo hadisi, wani ya shiga littattafan malamai, ya yi fikihu, ya yi luga. Sai Allah ya ce faqad qila, an riga an faɗi a duniya. Ai a wani majalisi a cikin Yola, a wani majalisi a cikin Jimeta, a wani bishiya, a wani wurin mai shayi, an yi wannan fira, ai an yabe ka a Facebook, an sa hotonka an yaba ma, ka yi karatu mutum 100 kaza, mutum 1000 sun karanta, an yi ta comment. Dama don shi ka yi, domin comment, domin trending, domin a ce kaza, an riga an faɗi. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. Sai a jashi, a umarci mala'iku su jashi a fuska har su jefa shi cikin wutar jahannama. Don haka Allah ya yi muna tsari daga irin wannan makoma. A makaranta wajen neman yadda Allah ne, makaranta wajen neman aljanna ne. Allah ya sa ka zan malami irin Sheikh Muhtar, Sheikh Abubakar Muhtar? A'a. Allah ya sa baka san irin shi ba? A'a. Allah ya sa ka wuce shi. Inda tserayyar take in shiga aljanna ne, in wanda ya riga shiga aljanna shi ya samu babban rabo. Don haka mu yi ƙoƙari mu kyautata niyyarmu, ya kasance muna wannan abin saboda Allah. Kaɗan da niyya ta ƙwarai sai Allah ya sa mai albarka, sai Allah ya girmama shi, sai Allah ya karɓe shi. Amma da yawa ba niyyar ƙwarai sai ya kasance haba'an mansura, sai ya kasance shekakken yashi, shekakken tsakuwa, sai ya kasance shekakken aiki wanda baya da amfani, wanda baya da samara. Don haka mu kyautata niyya duk lokacin da za ka zo. Shehu Usmanu Dan Fodiyo Duk lokacin da zai fita jihadi ko karantarwa, akwai inda yake tsayawa sai ya ƙara gyara niyya ta kafin ya fito fa kowane darasi, kafin ya fito fa kowane fita yaƙi, kowane jihadi, sai ya fara tambayar kai ne, shin don Allah nake wannan ne ko ba don Allah ba? Kai ya zamfa na fita ne wannan karatun yau don in burge, domin a ce na iya, domin a gya. Kai ya zamfa na fita wannan jihadin ne yau domin samun mamlaka ta ta karu, domin samun mulki na ya karu, domin samun mabiya na su karu, domin a kira ni da ƙarfi. Don haka ya wajaba gare ni da ku duka da mu kyautata niyya, mu yi saboda Allah, mu nufaci Allah da aikin mu. Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu ikhlasi. Abu na biyu, mu yi ƙoƙarin itƙanin aiki. Itƙanin aiki abu ne mai kyau. Duk fannin da kake kai ƙoƙarin itƙani ne, wata kai ƙoƙarin kyautata shi ka iya, yana da kyau. A ce ɗalibin Ƙur'ani kake, ɗalibin hadisi kake, ɗalibin fikihu kake, ɗalibin luga kake, kai ɗalibin physics kake, ɗalibin chemistry kake, mai ɗinkin tela kake, mai yin shayi kake, mai kowane sana'a kake, kowane abu. Musulunci na so a kyautata abu. Kakka diba, kakka dinga tunanin cewa kyautata abu wani abu ne na wa'inda ba mu ba. In abu yayi kyau, made in Japan ne. In abu yayi kyau, made in US ne. In abu yayi kyau, made in England ne. In abu yayi kyau, na wasu 'yan duniya ne. A'a, Allah yana son a kyautata. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umurta da adalci da kuma kyautatawa. Allah yana so a kyautata duk abin da za a yi. Inna Allah kataba al ihsana ala kulli shay'in. Annabi sai ce Allah ya rubuta kyautatawa da itqanin abu ga komai kake yi. Don kada ka yi wasa da abin da kake yi. An yi karatu, ka kiyaye shi, ka hardace shi, ka tabbata ka iya, ka isar da shi. Kaga ka yi niyya ta ƙwarai, ka ji hadisi ɗaya, ka yi aiki da shi, ka isar da shi. Haka magabata ke yi. Magabata kowane hadisi suka ruwaito sai sun yi aiki da shi. Aiki da ilmi shine itqani. Ka kyautatar, ka yi aiki da shi da ya kamata. Yadda kake kyautata sallah, yadda kana kyautata azumi, kana kyautata dukkan ibada, kana yi ne bisa ga da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ibada ce mustaqilla da wasu mu, musamman ɗalibai ilimi, muke ganin ta wasu ce ba tamu ba ne. Itqanin abu, duk aikin da kake ko menene. Ya zo cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya isko, ya zo makabarta ana gina kabari. Sai Annabi ya ce, ku gyara nan, ku yi nan, ku yi nan, hatta wannan nasu annahu sunna, har mutane suka yi tsammanin sunna ne in za a gina kabari a gina mai kyawu, a yi mai alkali. Faltafata ilaihim faqala, sai Annabi sallallahu alaihi ya juya ya dibi mutane sai ya ce, amma inna hadha la yanfa'ul mayyita wa la yadurruhu. Amma kyawun kabari baya amfani mamaci kuma baya cutar da shi, da aikin shi zai shiga. Ko ai mai kabari mai kyau, idan ba mutumin kirki ba ne, ba zai samu kyakkyawan sakamako ba. Ko an yi mai kabari wanda baya da kyawu, idan mutumin kirki ne, zai samu kyakkyawan sakamako. To me yasa nake cewa ku kyautata kabarin? Amma inna Allah yuhibbu min ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. Sai dai Allah yana son ɗayan ku idan zai aikata aiki ya kyautata shi, ya kasance duk aikin da zaka yi, wannan kabari yake ginawa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurta ta ne kyautata gina kabari. Kakka yadda al'amura na duniya ya kasance an wuce ka. Haka muka yi ta sakaci, aka yi ta wuce mu a arewacin Najeriya. Yanzu wannan dokar da ake magana ta haraji, cikin yadda za ta cutar da mu a arewa, saboda za a dinga karɓar haraji daga arewa a kai kudu. Saboda me? Saboda kudu sun gina kamfuna tun a da, don haka sun kyautata, sun gyara duniyar su. Duk lokacin da aka ce wani karo ne, wani abu ne tsakaninmu da su, ko da su suna gaban mu, ko da suna gaban mu, don me za mu bari a yi haka nan? A duniya ya zan muna gaba, a lahira ya zan muna gaba. Duniyar da lahira an yi ta saboda muminai ne. Ba kada ka yadda ka ki kyautata duk aiki da duk sana'ar da ka samu kana yi. Ɗinkin tela ne, shayi ne, injiniyarin kake karatu, wani innovation ne kake so ka kawo, wata takniya ce, wani abu ne, ka yi ƙoƙari. Musulmi su sun kafi cancanta da samun ci gaba, saboda su Allah ya yi wa'annan ci gaba. Don haka mu yi itikani na farko ilmin da muke koyo, sannan mu yi itikanin wasu sana'o'i da wasu hanyoyi da wasu dabarori na tafiyar da rayuwar duniya, domin mu samu fi duniya hasana wa fil akhirati hasana, ya kasance mun haɗe da duniya da lahira.
Haka Allah yake so, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu. Kuma in mun diba rayuwar shi sadda yana nan a duniyan shine gaba, a lahiran shine gaba. Sahabban shi da suka zo sai da suka mamaye duniya gaba ɗaya, da Farisa da Rum da ko'ina a duniya, a fannonin duniya, sai da suka anso su, suka koyo su, suka iya su, suka yi tajwidin su, suka yi itqanin su fiye da waɗanda suka isko suna yi. Don haka don Allah, muna da yawan jama'a, in an tashi magana ko da yaushe muna cewa mun fi kowa yawa. So wannan yawan ya yi amfani, wannan yawan ya kasance ya ɗauke muna. Baya da kyawu a ce muka fi kowa yawa, amma muka fi kowa yawan talakawa. Saboda me? Saboda mu muka fi kowa kasala, mu muka fi kowa yawan mabarata, mu muka fi kowa yawan maroƙa. Ba daidai ba ne. Wa'annan siffofin ba su yi kama da musulunci ba, wa'annan siffofin ba su yi kama da sunna ba, wa'annan siffofin ba su yi kama da inda ake da yawan musulmi ba, wa'annan siffofin ba su ne siffofin musulmi lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, ba su ne siffofin musulmi ba lokacin As-Siddiqul Akbar Sayyidina Abubakar, ba su ne siffofin muminai ba lokacin Sayyidina Umar, ba su ne siffofin muminai ba lokacin da musulunci yake da ƙarfi a farko farkon khalifofi shiryayyu da waɗanda suka biyo bayan su. Don haka mu yi ƙoƙari, abu na biyu, mu kyautata. Dama na ce a gurguji zan yi, domin abin da nake fata abin da ni faɗi ya kasance tunatarsuwa ne gare ni, sannan tunatarsuwa ga 'yan uwana. Kada ka yadda zan a university akwai mu, akwai waɗanda ba mu ba, ya kasance ko da yaushe mu ke yin na baya, ba daidai ba ne. A irin wannan garuruwan da kuke da miss da yawa, to ko da yaushe aka zo a makarantar primary ta unguwarku, ko da yaushe aka zo a makarantar secondary ta unguwarku, ko da yaushe aka zo a university da kuke yi, ko da yaushe aka zo a wata tertiary institution, a samu ku ne gaba gaba. Sannan yanzu karatun ba a littafi kawai yake ba, akwai creativity, innovation, abubuwa da za a iya kirkirowa, wasu da za a iya kwaikwayowa daga waɗanda ba musulmi ba a zo a yi. Annabi sallallahu ya kwaikwayo daga waɗanda ba musulmi ba, ya zo ya yi kuma ya yi itqani ga lamuran duniya, amma ba lamuran addini ba. Don haka kada mu yadda mu zama baya. A gurguje, abu na uku, nasiha ta uku ga kaina da ku yan uwana, shine mu kyautata halayenmu, mu kasance masu halaye nagari. Yanzu abin kunya ne, abin kuka ne da zubar da hawaye, yadda majalisai na ilmi suka koma wurin cin mutuncin juna, suka koma wajen zagin juna, suka koma wajen ilaƙin kalmomi da ba su dace ba ga juna, saboda saɓani, wanda wani saɓanin akwai shi rubuce a littafi, wani saɓanin saɓanin fahimta ne, wani saɓanin ɗan uwanka ne daidai, wani saɓanin kai ne daidai, amma ka cire shi da duk siffofi na imani, da duk siffofi na mutunci, da duk siffofi na daraja saboda irin wannan saɓani. Ga yako Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗin cewa halaye na gari suna da daraja inda Allah da sun fi kowane irin nau'i na ibada da ake yi in bancin imani. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawuda da isnadi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in athqalu fi mizanil abdi yawm al-qiyamati min husnil khulq. Wani riwaya ba'da taqwallahi min husnil khulq, wa inna Allaha la yubghidu al-fahisha al-badhi. Annabi sai ya ce babu wani abu da yake da nauyi a mizanin bawa ranar alkiyama bancin takwa, kiyaye dokokin Allah, bancin takwa, bancin tsoron Allah da kiyaye dokokin shi, kamar halaye na gari. Ya kasance kowa zai mu'amala da kai zai ji daɗi, ya kasance cewa baka ci mutuncin wani ba, baka haɗu da Allah cewa akwai jinin wani gare ka ba ko mutuncin wani. Ala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Allahumma hal ballagtu, Allahumma shahad. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a Hajjatul Wada, yana wa mutane huduba da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba tara mutane da yawa kamar Hajjatul Wada ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin taron mutane da yawa kamar Hajjatul Wada ba. Wasu mutane masu imani, wasu mutane masu yadda da Allah ba su taba taruwa waje ɗaya ba, waje ɗaya wanda imanin su shine first class kamar lokacin Hajjatul Wada. Ana kiyasta mutum 120,000, dukkanin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yau ko an tara mutum miliyan 120 ko mutum biliyan 2 ko mutum biliyan 7, ba su kai darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ibn Taymiyyah kamar yadda ya ce cikin Aqidatul Wasitiyya, sahabi ɗaya ya fi dukkan tabi'ai ko sun zo ma Allah da duk ayyukan da suka yi aka ce su yi sun yi, sahabi ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su falala. To yanzu sahabi ne ya tsara 120,000 waje ɗaya, annabi na yi musu huɗu ba, amma me yake gaya musu? Ala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, ala hal ballagtu? Allahumma shahad. Annabi ya ce ku tsaya in gaya muku haƙiƙa jinainanku, watan zub da jini, ka kashe ɗan uwanka ko ka yi mai rauni ka zub da jini nai, wa amwalakum da dukiyoyinku, ka ci dukiyar wani ɗan uwanka ba da haƙƙi ba, wa a'radakum da mutuncin junanku. Jiya da annabi ya haɗa mutunci da dukiya da jini, wanda ka cima mutunci kamar wanda ka zub da jinin shi ne. Sai annabi ya ce haramun alaikum, wannan haramun ne gare ku, kamar yadda yau ɗin nan take haramun ranar Arfa ko yawmul hajjil akbar a wannan garin mai alfarma, garin Makka wanda Allah ya haramta, a wannan watan mai alfarma, watan Zulhijja da Allah ya haramta. Annabi ya ce shin na isar? Allah ka shaida na isar. Ka ji wannan muhimmancin wannan sako. Ba duk lokacin da annabi ya yi magana yake cewa Allah ka shaida na isar ba. Maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yake ba girma, yake ba muhimmanci fiye da wasu. Fakana muttaki'an fajalas, ala wa shahadatu dhu, fakana muttaki'an wajalas. Don haka annabi sai yana ba wasu maganganu muhimmanci akan wasu, cikin su wannan magana ta haramcin jinainai da dukiyoyi da mutunci. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye mutuncin yan uwanmu. Wani malami ya hau ya yi karatu, ya faɗi wani abu a ra'ayin shi. Wannan ra'ayin, ya Allah, yan akwai masu wannan ra'ayin cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, akwai masu wannan ra'ayin cikin tabi'ai. Ya Allah, akwai masu wannan ra'ayin cikin salafus salih. Ya Allah, akwai masu ra'ayi wannan ra'ayin cikin manya-manyan malaman musulunci, irin su Sheikh Abdulaziz bin Baz, irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, irin su Sheikh Abdul Muhsin Abbad, irin su Sheikh Salih Al-Fawzan, irin su Sheikh Salih Al-Luhaidan, irin su mashayikh manya-manya. Zai akwai mai wannan ra'ayi, sai zan ya faɗai, sai zan ya saba mafahimtar ra'ayinka. Ba fa ko da yaushe ake mutum bai karɓi hadisi ba. Wanda ake cewa bai karɓi hadisi ba shine wanda ya ce shi baya ruwa da hadisi, baya karɓa. Amma hadisi ɗaya ya zo, malamai sun yi saɓani gida biyu. Wannan shine ra'ayin Imamu Ahmad ga wannan hadisi, wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i. Ka bi ra'ayin Imamu Ahmad ko Imamu Shafi'i ga fassara hadisin, ka kauce ma ra'ayin ɗaya daga cikin mai, ba za a ce ba ka bi hadisi ba ko baka yadda da hadisi ba fa. Wani wa'idi da wasu maganganu na baka bi hadisi ba su hawa akan ka ba. Idan akwai saɓanin malamai da madogara, akwai wannan yana da madogara kaza, wannan yana da madogara kaza, to ba za a ce wani ya saba ma hadisi ba, hakila mai lahakin magana ta ya zama munafiki. Munafiki fa kafiri ne. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafiki fa, kuma da cewa munafiki kafiri ake ne da munafiki ba. Lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, munafiki fa ba a yi mai sallah in ya rasu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Ba munafiki shine kafiri. Amma akan matsala ta saɓani ta fiqihu, kila ba matsala da za a ce wani Ahmad riwayata, za ka iya cewa mutum ya zama munafiki kawai ya saba ya bi wani. Akan wata mazhaba wadda cikin salafus salih akwai masu saɓani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wata ina wani program a cikin gidan rediyo a jihar Sokoto, live program ne, ana tambayoyi. Sai wani ya bugo tambaya, ya bugo yana tambaya, menene hukuncin kunuti ba a sallar asuba? Menene hukuncin kunuti da ake yi a sallar asuba? Sai ce mai malamai sun yi saɓani akan kunuti a sallar asuba, amma dai mu abin da muka fi tafiya akan shine kunuti sai lokacin nawazi, wannan shi ya fi inganci. Amma akwai masu ra'ayin cewa ana kunuti kafin a tafi ruku'i, akwai masu ra'ayin ana kunuti bayan ɗaukako daga ruku'i, akwai masu ra'ayin ana iya yi a kowace sallar asuba. Kuma da sai sun inganta, annabi sassa yayi kunuti ba a sallar asuba ba dai, yayi a azhar, yayi a la'asar, yayi a sauran salloli. Hadisan suna cikin Bukhari, suna cikin kutubus sitta. Sai wani ɗan zafin kai ya bugu waya, Malam, ka gaya ba mutane kunuti bid'a ne, yan bid'a suke yi da sauransu, kaza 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 kaza. Sai ni ce tsaya, kakka tafi ko ina. Sai ni buɗo mai Sunan Tirmidhi. Sai ga Imamu Tirmidhi bayan ya kawo hadisin kunuti sai ce faqad ikhtalafa ahlul ilmi min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa man jaa ba'dahum fil qunuti fi salati subh. Sai dinga kawowa, ya ce ma'abuta ilmi ne daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su sun yi saɓani akan ana kunuti a sallar asuba ko ba a yi, abu ne wanda aka shafe. Don haka sai ya kawo cewa wasu sun tafi ana yi, wasu sun tafi ba a yi. Yanzu ra'ayi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi a kai, ra'ayi da yana da wani madogara, don ɗai ni ina ganin cewa ga wanda ya fi daidai shine ya bugu waya, ni ga mai da ni da kai duk ra'ayin mu ɗaya. Inda muka sha bambanci shine ban ganin wanda ya saba wannan ra'ayi ya zan dan bid'a, ya zan a fita batu ne, ya zan ya saba, domin cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu wannan ra'ayi. Abinda an ra'ayi na da ni da kai shine ana kunuti a nawazil. To ina aka samu kalimar nawazil cikin hadisi? Shi ma istinbati ne. Yadda wani zai istinbati ya ce ana yi a sallar asuba, ana yi a sallar asuba, haka mu da muke da fahimta, wasu malaman mu da suke da fahimta da muka bi su akan nawazil, shi ma cewa nawazil ba zuwa ya cikin hadisi annabi ya ce ku yi kunuti inda nawazil ba, a'a, an fahimci abin da yake inda nawazil ne, sai aka aro kalimar sai aka yi amfani da ita. Don haka mu kasance muna wa ba wa junan mu uzuri, cin mutuncin juna. Luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi man intahakaha ma'luma. Naman malamai, musamman ma'abuta ilmi, to nama ne mai guba. Kuma sunnan Allah ga wanda suke cin wannan nama sunna ce sananna. Don shi Ibn al-Jawzi ya ce man atlaqa lisanahu, ko ya ce man kaffa lisanahu fillahi wa an a'rabin nasi atlaqa Allahu lisanahu bi shahadati inda al-maut wa inda liqa'i Allah, wa man sarraha lisanatahu fi awratin nasi wa tatabbu'i awratihim amsaka Allahu lisanahu bi shahadati inda al-maut. Wannan magana malamai na ta nakalto ta daga Ibn al-Jawzi da ya ambace cikin tahi ne Baharud Dumu, ya ce duk wanda yau da gobe ta nuna duk wanda ya kame harshe ne saboda Allah, bai fada cikin mutuncin mutane ba, to Allah na azzata shi da kalmar shahada wurin mutuwa. Bai aiki da yawa ba, bai da yawan sallah, bai da yawan nafila, bai da yawan azumin nafila, amma ya kame harshe ne, kuffa an ka hada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam don bayan ya faɗi duk ayyukan ibada ga Mu'az sai ce ala adulluka ala milaki dhalika kullihi, kuffa an ka hada. Qala ya Rasulullah, aw nu'akhad ala ma natakallamu bihi? Qala thaqilatka ummuka ya Mu'az, hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Sai kaga Annabi sai ya nuna cewa harshe shi yake kawo abin da ke jefa mutum wuta, ya faɗi da ƙafa, ya faɗi da ƙeya, ko ya faɗi a kai. Sai haka Ibn Jauzi ya ce yau da gobe ta nuna duk wanda ya kame harshen shi daga cin mutuncin mutane saboda Allah, ya kame daga bibiyar al'auran mutane, to Allah zai azzata shi da kalmar shahada wurin mutuwa. Don ya kai mai son ka cika da kalmar shahada, man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala al-janna. Ya kai mai son ya cika da kalmar shahada, ga hanya da malamai suka gano, hanya mai sauƙi shine ka kame bakinka daga cin mutuncin mutane, ka kame bakinka da bibiyar al'auran mutane. Mutum zai yi kuskure a wani karatu da ya shekara 10 ya karanta wani littafi, ya yi kaset 37 a littafin, sai a je a kaset na 26 bayan awa 1 da minti 2 da sakan 3 akwai wani kuskure da ya shekara 10 da suka wuce, sai a je a samu kuskure, sai yanzu a nuna ma mutane. To duk abin da ya faɗi kenan a bayan daidai ne, to ina yanke misa baka yaɗa ba? Sai bibi al'auran mutane, sai bibiyar kurakuran mutane. Mutum ya zo ya yi karatu, ya nuna ma mutane Allah, ya jawo hankalinsu ga Allah, ya shekara da shekaru gemu ne duk furfura wajen bauta ma Allah da da'awa zuwa ga Allah, sai ya samu zalla ɗaya, ya samu kuskure ɗaya. Wannan kuskuren kuma ijtihadi ne, kace kuskure ba kuskure wani wanda Allah ya saukar da aya ce wannan kuskure ne da wannan yayi. Annabi sai kan yi abu a ce afallahu an kalima azinta lahu, wannan ba irin wannan ba ne. Aya bata zo ba tace don me aka yi. Annabi sallallahu alaihi bai ce don me aka yi ba.
Ijtihadi ne na fahimci ba daidai ba ne, sai in riƙe shi da wannan kuskure, sai in mai da shi munafuki, sai in mai da shi dan bid'a, sai in mai da shi dallun mudillun, sai in mai da shi batacce. Wannan ko ni aka tambaya ban yi adalci ba. Duk wanda aka tambaya, aka tambaye ka tsakaninka da Allah wannan daidai ne, kai ba za ka ce ba daidai ba ne. Ibn Jauzi ya ce kuma duk wanda ya kame bakin shi daga al'auran mutane da bibiyar aibinsu, to Allah na azurta shi da shahada ran mutuwa. Don haka duk mai son shahada ran mutuwa ya kame baki ne daga aibin mutane. Ba ba a ga aibin ba ne, kai ma duk aibi kake, duk aibi ne a jikinka, wanda ke kusa da kai duk aibi ne. Kullu bani adama khata'un. In ma ka diba ka ga aibin kanka ba, baka kammala ba ne, baka haɗu ba ne, amma dukkan ka aibi ne, kuma duk ɗan adam yana aibi. Amma mutane suka kame bakin su daga aibinka. Ya kamata kai ma ka ji tsoron Allah, ka kame bakinka daga aibin wasu. A yi gyara da nasiha. Wannan fa ba yana nufin ka a gyara ɓanna ba. Duk wanda ya ga kuskure ya gyara, duk wanda ya ga ba daidai ba ya gyara. Wannan wajibi ne. Annabi sassa ya umarce mu da haka: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisanihi, fa lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Dole sai ayi tagayyurul munkar, amma ayi bil hikmati wal mau'izati al hasana, ayi da ana so ma juna alkhairi, ana so ma juna su fahimci addini, ana so mutum nawa suka fahimci addini ta hanyar ka. Yau idan wani ya tashi daga nan cikin Yola, mutum biyu suka tashi suka je da'awa a Dimsa, misali a Dimsa, sai ɗaya ya dawo, mutum 10, mutum 20 sun musulunta a hannun shi. Ya aka yi? An yi mai duka ne, an yi mai an zagi ne, an yi mai haƙura ya zo. Shi kuma ɗaya ya zo, ba mutum da ya musulunta a hannun shi, ba mutum da ya fahimci addini a hannun shi, amma ya cewa ni na gaya musu gaskiya, duk abin da za su yi su yi, ba ya samu nasara? Wanda yake da mabiya. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa mabiya da suka fahimta addini, wanda yake da mabiya da suka fahimci addini ta hannun shi. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sauran annabawa, ya fi sauran manzanni, saboda zai zo ranar alkiyama da ya fi su mabiya. Inni mubahin bikumul umama yawmal qiyama. Ga wata riwaya, inni mukathirun bikumul anbiya a yawmal qiyama. Saboda me? Waɗanda suka bi shi sun fi yawa, sai ya kasance cewa daraja ta da ɗaukaka ta ta fi yawa. Waɗanda suka bi shi akan fahimta ingantatta ya kasance sun fahimta. Za ku ji tsoron Allah, ku bar cusa ma malaman ku su kawwa ne. Malami bai je ba, malami bai gani a waya ba, kai ka zo ka samai a gida, kai mai text message, ka tura mai a WhatsApp, aibin wani kake so ya gani, ka gaya mai, ka same shi, ka nuna mai. Dole dole sai ka yi mai ilkani, sai ka yi mai talƙini na aibin wani domin ya zo ya faɗi ya ci mutuncin mutane. Kai ma fa kana da zunubi akan haka. Ya kasance muna nufin Allah da ilmomanmu, muna nufin Allah da neman ilminmu, muna nufin samun aljanna, sai mu samu babban rabo. Wannan majalisar Allah ya ƙara mai albarka. Shek da yake dagewa tun muna Madina, yake dage wajen koyar da mutane addini, kuma ko yanzu kamar yadda gaya muku, ba mujamala bace, abin da kowa ya sani ne. Wannan majalisin shi yana cikin majalisan da aka sani inda ake koyar da mutane ilimi. Mutum yana jin daɗi ya kasance majalisin shi ya yi kama da majalisai na ilimi. Wata ran ina koyar da Sahihu Muslim a majalisi da muka daɗe muna yi, sai wani abu ya shige mini, sai ni je in diba a na Sheikh Abdul Muhsin Abbad, sai ni ga inda muke darasi na 54, darasi na 150, shi kuma nan ne Sheikh Abdul Muhsin yake darasi na 154. Sai na ji daɗin gaske cewa alhamdulillah, ashe ban cika mutane da surutu ba. Idan irin Sheikh Abdul Muhsin Abbad zai kasancewa a wannan hadisin ya karantar da darasi na 154, ni kuma ina darasi na 50 da 150, to akwai kusanci. Irin su kowa yake so ya kusanci da su, mutanen kirki wanda suke zamna su koyar da kutubu sitta, wanda in sun zamna a majalisi, in dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne sunanka, in dai ba sahabi ba ne sunanka, in dai ba rawi ne sunanka, wato sunanka ba zai fito a wannan majalisi ba. Wannan majalisin daga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sunan sahabbai, sai sunan ruwat da suka ruwaito, wanda suka yi ƙoƙari suka ɗauko wannan ilmin kabiran an kabirin. Allah Ubangiji ya ƙara ma wannan majalisin albarka, Allah ya ƙara ma rayuwar Sheikh albarka, Allah ya ƙara ma rayuwar mu gaba ɗaya albarka, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya sa shi muke nufa da wannan aikin namu, Allah ya cire muna duk.
Wani abu na duniya, ko son girma, ko son ayaba, ko son a ce mun iya, ko son a ce mu a fauka, mu a saman su waɗe, duk Allah ya cire muna shi. Abin da ya shiga na kuskure kuma Allah ya yafe muna. Na ji daɗi, na gode da wannan sada zumunci. Wallahi ban yi tsammanin zan iya magana haka ba kafin in kawo. A cikin mota ma kafin mu zo, Malam Zaidu yana min magana, ina ɗaga mai kai. Ban yi tsammanin zan iya magana ba. Wannan abin da ni faɗi wanda ya daidai daga Allah ne, kuskure kuma daga rane daga shaidan. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Shukran, shukran. Ya san shi aje ruwa ne? Shukran.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Jabir Sani Mai Hula daga Sokoto. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irin ku. Bil haƙiƙa akwai gajiya a tare da shi, wanda tun jiya ya bar Sokoto kuma tafiya yake har ya zo ya hau kan wannan mimbari. Babu wani hutu da ya yi da ya zo ya wuce Demsa, daga Demsan kuma ana tasowa nan ma ya taho nan. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan laccan ba ita ta kawo shi ba, zumunci ne ya sa ya kawo mana wannan laccan. Abubuwan da shage magana a kansu abubuwa guda uku, kowanne muhimmi ne, musamman na farko wanda ya shafi ikhlasi, wato yin abu don Allah, wanda inda kullum za a ce kowane majalisi idan an zo buɗe shi za a yi magana kan ikhlasi kafin a karantar da abin da za a karantar, da abu ne da ya dace. Shi yasa Imam Bukhari ya buɗe littafinsa da wato innamal a'malu binniyat, domin wannan hadisin ya cancanci kowane littafi a buɗe shi da shi, wato hadisin da yake nuna kyautata niyya. Har aka ce yana daga cikin abubuwan mamaki na Imam Malik. Kowane malami yana da gara'i, wato shine abubuwa na ban mamaki, wanda abun mamaki ne a gare shi shine kasancewar Imam Malik bai ruwaito hadisin innamal a'malu binniyat a littafin sa Muwatta ba. Magana akan tsarkake niyya da ikhlasi da yin abu don Allah abu ne wanda in ba a karantarwa na sunna ba, ba ka ji ana yawan faɗansa ba. 1999, lokacin da Larabawa suka zo za su yi daura, za su karantar da ɗalibai a Kano. To na ne na fa abin nan ina na biyu kenan, 996 na sake 99 daura. To duk malamin da ya shigo aji sai ya fara da ikhlasi. Kowane malami ya fara da kai abu don Allah, kai abu don Allah. To sai babban su Sheikh Zarban Al-Ghamidi sai ya zo, shi kuma a masallaci zai karatu, masallacin Dr. Aminuddin Abubakar. Shi ma yana zuwa sai fara magana kan ikhlasi. To ni sai na shiga tashin hankali. Abinda kawai ya dame ni shine me yasa malamin mu ba sa yawan magana akan ikhlasi nan, akan yin abu don Allah. Amma Larabawa nan kowa in ya buɗi bakinsa, kai don Allah, kai don Allah. So me muhimmancin wannan shine duk abin da kake yi in ba don Allah ba ne, to aikin banza kake. Kuma duk abin da kake yi in ba don Allah ba ne, ba inda za ka je, sai in ka tsarkake niyyanka nan ne abun zai dore. Wani ya taj'al li wajhi Allahi khalisatan inna al-bina'a biduni al-asli lam yaqum wa man yakul li yaqula an-nasu yatlubuhu fa akhsir bi safqatihi fi mawqif an-nadam. Niyya dole ka tsarkake ta, ita ce asasi, ba abin da zai zauna in babu niyya. Kuma ikhlasin shine zai sa abubuwan ka su yi kyau, su samu karbuwa. Gini baya zama sai ka yi foundation. Da za ka zo ka yi ɗora gini kawai ba tare da ka yi toni rami ba, to da ba gini ba inda zai je, zai rushe ne. Duk wanda yake addini don mutane su faɗa, to wannan ya yi asara, kuma mamakin ma asaransa. Sauran ilimi kake karantarwa, ko ta ibada kake yi, ko wani abu kake yi na taimakon addini ko al'umma, duk wanda bai sa niyya a ciki ba to ya yi asara. Saboda haka niyya ita ce tushe, kuma ita ce addinin. Ala lillahi dinul khalis, addini tsarkakekke na Allah ne. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din. So babi ne mai faɗi wanda ake jan hankalin mutane kar su je suna wahalan banza, suna ibada, sai su je lahira su nemi lada su rasa.
Wasu na ƙoƙari a addini, sai an je lahira kuma ka nemi ladan ka rasa, saboda ba don Allah kai ba. Duk wanda ya ba don Allah ba, ba da lada a wajen Allah ta'ala. Shine ma'anar la thawaba illa bin niyya. Ka'ida ce, ba ka samun lada sai in don Allah kai. To niyan nan abin da yasa take da wahala, saboda shaidan ya fi kokuwa da dan adam a cikinta. Shi yasa su abin nan Sufyanu Thawri yake cewa wallahi ma alatu shay'an ashadda alayya min niyyati. Yace wallahi ban yi gogormaya da abu wanda ya fi min tsanani kamar niyyata ba. Lianna ta tafallal, ya ce tana kubucewa. Ka fara don Allah sai wani abu ya zo ya shigo maka, ka fara. Saboda haka niyan kubucewa take, kana tattaro ta. To amma in har ka zama mai tattaro ta ma ta kubuce ka tattaro ta, to kai ka a cikin masu ikhlas, don baka bar shaidan yayi wasa da zuciyarka ba. Saboda haka mu gyara niyyar mu, mu yi abu don Allah. Wannan shine abin da Allah yake so. Yana duba zuciyarka ne. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ba duba suranka ko ya kake al'amuranka, yana duba niyyanka ne, tsakani da Allah kake yi ko ba don Allah ba. Idan don Allah ne, Allah ta'ala zai karɓa. In ba don Allah ba ne kuma, kana yin aikin banza, sai ka je lahira a ce ka je wajen wa'inda kai don su din su biya ka, kuma ba za su iya biyan ka ba. Sannan abu na biyu da dokta mana magana kai shine kyautata aiki. Kyautata aiki, duk abin da za ka yi ka kyautata shi, ko al'amarin lahira ko al'amarin duniya. Ka kyautata aƙidanka, ka kyautata ibadanka, ka kyautata ɗabi'unka, ka kyautata mu'amalarka da jama'a, ka kyautata sana'arka, ka kyautata kasuwancinka. Allah yana son mutumin da in zai abu zai kyautata shi, kuma shine kimanka da darajanka. Wa qimatu kulli imri'in ma kana yusinuhu wal jahiluna li ahli ilmi adam. Idan aka ce kai malami ne baka kyautata ilimin ka ba, to da zarar ka zo ka fara ma sai a je abin wani iri kawai. A ce kai ɗan kasuwa ne baka kyautata kasuwancinka ba, bara ka burge mutane ba, bara ka ƙayatar da mutane ba, ka samu ci gaban da ake so. Haka idan kai mai sana'a ne, ya zama baka kyautata sana'anka, kana yin ko oho, babu inda zaka je. Saboda haka kyautata ayyuka shine yake nuna kiman mutum. Idan aka ce ka karanta medicine sai zama baka iya likitanci ba, me amfaninsa? Saboda baka kyautata ba. Ka karanta engineering amma baka iya ba, shirme ne. Ka karanta Qur'ani baka iya ba, kai arama ne baka iya karatun Qur'ani, ko kai malami ne baka da ilimi tacece. So kaga duka wannan kana kaskantar da kanka ne. So daga duk abin da aka ce ka yi shi ko ka iya shi ko ka karanta shi, to ka kyautata shi. In ka kyautata shi zai ƙara maka daraja, ya ƙara maka kima. Wannan ko baya yiwa sai idan akwai himma, sai idan akwai himma, sai akwai sidqul azima. Da gaske kake yi, kana son kai wannan abu, kuma kana da himma wajen yin abun, babu kasala a tare da kai, to duk abin da ka sa a gaba za ka kai kololuwa da matsayi a cikinsa wanda ba ka yi tamanin haka ba. Wani ma bai yi tamanin za ka kai wannan matsayin ba. Saboda haka abin nan niyya da himma ita take sa mutum ya kai duk matsayin da yake son ya kai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk abin da baka sa masa himma ba, to ba za ka yi shi ba. Ko abin da kake ganin kai ba za ka iya ba, to ba za ka iya ba kawai. Zan iya, zan tinkari abun, zan yi tawakkali ga Allah, to shine dan adam ne, shine dan adam ne. Amma ba zan iya ba, ba zan iya ba, to ba za ka iya ba, babu inda za ka je. Manzala sallama ya koya mana addu'a: Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Ya Allah, babu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zama mai sauƙi. Kai kake sanya damuwa ya zama mai sauƙi in ka ga dama. To tunda Allah ne mai sauƙaƙe abun, sai ka yi tawakkali ga Allah, ka ɗauke shi mai sauƙi, Allah ta'ala zai sauƙaƙe maka shi. Wa man sabu illa ma sa'abahu al-fata wa man sabu illa ma yarahu al-fata sahla. Abu mai wahala shine wanda ka ɗauke shi mai wahala, abu mai sauƙi wanda ka ɗauke shi mai sauƙi, saboda ba kai ne kake ba, Allah ta'ala shine mai yi. To tunda Allah ne mai yi, ka yi tawakkali ga Allah. In ka tawakkali ga Allah, Allah ko zai kawo maka ɗauki ka yi wannan abu. Idan ka ce kana son ka zama mutumin kirki bawan Allah, wallahi za ka zama. Himma kawai ake buƙata da ikhlasi, ya zama don Allah za ka yi kuma kana da himma. Wallahi abin da kake ganin mai wahala ne ba za ka iya shi ba, sai ka ga ya zama jini da tsoka a jikinka, sai ka ga ka zama mutumin kirki bawan Allah. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Sai ka ɗoru akan shirya ne, don Allah shine mai shiryarwa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Shikenan sai ka waye gari kawai ka zama bawan Allah mutumin kirki. To haka duk abin da ka tinkara. To idan mutum ya zama na mai kasala ne ko mai ha'inci al'amuransa, to daga nan kawai ya zama ciko a cikin mutane, bai da wani kima a cikin jama'a, kuma babu inda zai je. Sai ka je ka ga yan uwanka suna ta tafiya, suna ta yin gaba, amma kai kuma babu inda za ka yi. Ko kuɗi ne mutum yake nema, ya zama mai himma a cikinsa. Ko duniya ne, ka zama jarumi a cikin neman duniyan ka gani, za ka je inda baka tsammani. Amma in ka ɗauka kai ba za ka iya yi ba, shine ash-shu'uru bin naqs. Kana ganin kai ba wannan abin da wani yana ni kan ba zan iya shi ba, to ba za ka iya ba kuma ba za ka iya ba, haka za ka tafi. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da al'ummarsa, yace al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kulli khair. Ahris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'jaz. Manzon sa ya ce mumini mai ƙarfi mai himma shi yafi alkhairi kuma shi Allah ya fi so fiye da mumini wanda yake mai rauni mara himma. Amma ya ce dukkaninsu akwai alkhairi a tare da su. Shi ma mumini tun da yana da imani, ko da yana da kasala akwai alkhairi tare da shi, amma wai Allah ya fi so wanda yake da himma, wanda yake da ƙwazo, ganin sai yayi abu mai kyau. Manzala su ma ya ce kai kwaɗayi akan abin da zai amfane ka, duk abu mai amfani a duniya ko lahira kai kwaɗayin sa, kuma ka dage ka himmatu wajen yin sa. Sai kuma ya ce fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Kaga a sai ba kai ne mai yi ba, Allah ne mai yi. Ka nemi taimako wajen Ubangiji subhanahu wataala, wala ta'ajjaz, kar ka gajiya, kar ka ɗauka kai mai gajiya, a ba zan iya ba. Za ka iya. Me yasa Zaidu da Amru da Bakaru suka iya, kai ba za ka iya ba? Su ba mutane ba ne? Mutane ne. Ka zama mai himma, ka yi abin da zai amfane ka, ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko ibada ne sai Allah ya taimake ka zaka iya yi. Sannan kar ka sa kasala ko gajiyawa a ciki. Manzo sa ya roki Allah ta'ala ya tsare shi daga gajiyawa. Allahumma inni a'udhu bika al-hammi wal hazan wal ajz wal kasal. Manzo ya ce ya Allah ka tsare ni daga damuwa da ɓacin rai da gajiyawa da kasala. Saboda bai ba abu ne mai kirki, ba abun kirki ba ne. Aibi ne a gare ka, za ka iya abu ka nuna wai ba za ka iya ba, kana ta wani kasala har wani ya zo ya wuce ka. Ka zama rago, ka zama mumini mai rauni maimakon ka zama mumini mai ƙarfi mai himma. Abu Tayyib al-Mutanabbi yana cewa walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqasil qadirin ala tamami. Ban taba gani wani aibi a cikin abubuwan mutane ba kamar za ka iya yin abu amma kuma ka kasa. Za ka iya yin abu ka kasa yin sa, kuma alhalin za ka iya, ma'ana ka ƙi yin sa kenan kai kasala ba za ka yi shi ba. Babu aibin da ya wuce wannan. Ka tinkara, kai tawakkali ga Allah, sai ka ga taimakon Allah ya zo, sai ka ga kayi wannan abu. To haka ake son mumini, kar ya zama mai kasala, kar ya zama mai gajiya, kar ya zama mai yin abu ko oho kai baka kyautata al'amarin ba. Wannan ba mutum ba ne wanda ake tamani zai amfani kansa ko al'umma, ko wanda zai zama jarumi a cikin al'umma ba. Sannan abu na uku, dokta mana bayani akan makarimul akhlaq, wato gyara ɗabi'u. Wannan kyawawan ɗabi'u su ne suke sa ɗan adam ya zama kamili, suna cikin kamalat. Kuma idan baka gyara halayenka ba, to kai ba mutum ba ne a cikin al'umma. Addinin musulunci abu ne guda uku: akwai aqida, akwai shari'a, akwai akhlaq. Ka kyautata aqidanka, ka kyautata ibadarka da kasuwancinka da zamantakewanka na aure, ka zama mai kyawawan ɗabi'u. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda ya kyautata imaninsa da ayyukansa da ɗabi'unsa, sakamakonsa aljanna ne da ƙari. Shine zai ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama. To manzo Allah sallama ya ce bu isul utammima makarimal akhlaq. An aiko ni don in cika kyawawan ɗabi'u, in tabbatar da kyawawan ɗabi'u. Laraba suna da shi, aka tabbatar da mai kyan, mara kyan kuma aka ce ka nisance shi. Suna da kyauta, suna da zumunci, suna da abubuwa da yawa na ɗabi'u masu kyau. Manzo sama ya tabbatar da su, kuma ya hana zalunci wanda da ake a zamanin jahiliya. An tambayi manzo sama wani abu ne fi shigar da mutum aljanna, ma aktharu ma yadkhulu an-nas aljanna, qala taqwallahi wa husnul khuluq. Me yafi shigar da mutum aljanna? Yace tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a.
Manzon sama ya ce mutum yakan iya riskan darajan mai azumi kullum, mai qiyamul layli kullum da sababin kyawun ɗabi'unsa. Innal abda la yudriku bi husni khulqihi darajatal qa'imi sa'im. Wannan kwana sallah, wunin azumi, kai kuma kyawawan ɗabi'u sai ka kai shi a daraja. Saboda haka addini bai takaita akan ibada kawai ba, a dole ne ka gyara ɗabi'unka da halayenka. Me fi komai a kyakkyawan ɗabi'a shine fahimtar addini. A ce kana da wayewa a addinin ka, ba ɗabi'ar da tafi wannan kyau. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin ya fahimci addini, to shine number one a kyawawan ɗabi'u. Saboda ai duk abin da zaka yi in baka fahimci addinin ka ba shirme ne. Ba wanda Allah yake son sa da alkhairi kaman wanda yake ƙoƙarin ya fahimci addini. Saboda kana maganar makarimul akhlaq, wannan shine na farko. In tsaya in ƙoƙarin fahimta, ba sai na zama malami ba, a'a, in yaƙi jahilci, in fahimci addini na, ina da wayewa kamar yadda nake da wayewa a rayuwata ta duniya, to addini na ma na fi haka wayewa. Sannan ka zama mai haƙuri, haƙuri wajen ibada, haƙuri ga barin sabon Allah, haƙuri wajen mu'amala da jama'a. Idan an shaida ka kai mai haƙuri ne, to kai mutumin kirki ne. Ba daga cikin makarimul akhlaq wannan yana gaba gaba. Duk wanda bai da haƙuri, to addinin sa ma bai zai tafi a daidai ba, ballantana kuma mu'amalarsa da jama'a. Dole a maka abu kai haƙura, dole kai afuwa. Manzalarsa suma daga cikin kyawawan ɗabi'unsa manya-manya akwai afuwa da haƙuri. Saboda idan ka ce ba za ka yi ba, to ba wanda za ka yi mu'amala da shi. Sannan ka zama mai gaskiya, ba makaryaci ba. Gaskiya ita take gyara halin mutum, ƙarya ita take lalata mutum. Daga lokacin da ka zama mai gaskiya, to sauran ɗabi'unka ba sai an bincika ba, kai mutumin kirki ne. Saboda alaikum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al-birr. Ka zama mai gaskiya, gaskiya tana sa ka zama mutumin kirki. Idan ka zama bawan Allah mutumin kirki kuma za ka tafi aljanna. Sannan wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Banda ƙarya, ƙarya tana sa mutum ya zama fajiri, mutumin banza, daga nan kuma sai ya tafi wuta. A sai daga harshen ka lokacin da kake magana, in gaskiya kake yi, nan za a gane kai bawan Allah ne. In ƙarya kake kuma, to kai mutumin banza ne. Amma ba yadda za a yi ka zama mutumin kirki kuma kana maƙaryaci. Bai zai ka zama mutumin kirki ba kana maƙaryaci, kana sharri, kana faɗan maganganu marasa kyau a cikin abin nan a bakinka, a harshenka. Kafa bil mar'i aiban an tarahu lahu wajhun wa laysa lahu lisan. Komin kyan halittanka, in baka da harshe mai kyau, ba kalma mai daɗi yake fita a bakinka ba, ba gaskiya take fita a bakinka ba, to kai mutumin banza ne, babu wani burge mutane da za ka yi. Wannan kawai ya ishe ka aiki. Da sauran abubuwa na alheri, na kyauta wanda mutum zai da riƙon amana da cika alkawari, duk wayannan makarimul akhlaq wanda suke nuna cewa kai bawan Allah ne, da hidiman da kake wa al'umma da tausayin al'umma da kake yi, shi ke nuna kai mutum ne, ba ciko ne a cikin al'umma ba, sai dai a maka kawai, kai baka yi wa kowa. Idan kai haka, in ka zama haka, to kai ka zama shirme a cikin al'umma. Ka zama mutum mai himma, mai ƙoƙarin amfanin al'umma da iliminka, da ƙarfinka, da wayonka, da dabaranka, da wayewarka, da dukiyarka, da alfurman da Ubangiji ta ala ya maka. Kuma in ka himmantu za ka zama mai haka. So makarimul akhlaq su suke nuna wane mutum ne. In an rasa su kuma, to wane shirme ne a cikin al'umma. Kuma addinin ka ba zai ci gaba sai ka gyara halayenka, sai ka zama mai kyakkyawan hali, sannan za ka zama bawan Allah mutumin kirki. So wayannan nasihu da dokta ya mana, Allah ya saka masa da alkhairi, nasihu ne masu tsada. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji, kuma kamar yadda ya zo lafiya, muna fatan Ubangiji ta Allah mai da shi gidansa lafiya. Kun san nauyin da yake kansa bayan kasancewarsa malami mai da'awa, mai yin wa'azi. Ni abokina ne, mun yi karatu da shi a jami'ar musulunci ta Madina, mai himma ne. Bayan wannan kuma ga nauyi na shugabanci da aka ɗora masa, shine shugaban addini ko kwamishina na addini a jihar wato ainihin Sokoto. Kuma muna ganin irin abubuwan da yake kawa na ci gaba. Ubangiji subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa himma, mai da shi gidansa lafiya, ya samu iyalansa lafiya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So amma akwai tambaya guda ɗaya, ina ga ita kaɗai ne ko za mu karanta ta, sai kuma wani mai neman addu'a.
Malam, kai za ka karɓi nan amsa wannan tambayan. Yana cewa malam, muna yi wa malam fatan alkhairi, muna son malam ya yi mana ƙarin bayani akan tahiyatul masjid ranar Juma'a. Za a iya yin wasu nafilfili bayan ta ne? Wato bayan ka shigo masallaci ran Juma'a ka yi tahiyatul masjid, kana iya ƙara wasu nafilan ko in kai raka'a biyu kawai zama za ka yi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ranar Juma'a rana ce da ake so mutum ya yawaita nafila kafin fitowar liman. Kafin fitowar liman ya hau mimbar ake so, mustahabi ne. Har Ibn Qayyim, Allah ya mai rahama, cikin Zadul Ma'ad yake cewa ran Juma'a ta fita cikin ranakun da ba a sallah idan rana ta zo tsakiya. Wasu hadisi Abdullahi bin Abbas da ke cikin Bukhari da Muslim, shahida indi rijalun mawqinuna wa arba'u indi umara anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an salati. Annabi ya faɗi lokuta guda uku da annabi ya hana sallah. Cikin su akwai bayan sallah asuba har rana ta fito, akwai bayan la'asar har rana ta faɗi, akwai lokacin da rana take tsakiya. Sai Ibn Qayyim, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa a ranar Juma'a ita ana sallah ko rana tana tsakiya. Me dalilin shi? Yace domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun zo masallaci kafin liman ya fito sukan yi ta nafila. Cikin su ba a samu wani na fita ya diba ya gani cewa rana tana tsakiya ba. Tunda kun ga a irin wannan lokacin za a iya gaya maka ƙarfe nawa rana take tsakiya. Kana zaman ka masallaci, in kai bayan ka yi sallah asuba kana ambaton Allah, za a gaya maka ƙarfe nawa rana take fitowa kana masallaci. Amma lokacin Annabi sallallahu babu wannan ci gaban da za a iya gaya maka ga lokacin azahar ƙarfe 1 da minti 20, lokacin la'asar ƙarfe kaza. Don haka idan mutum yana son ya san wani lokacin rana take tsakiya, sai ya fito ya duba. To su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Qayyim, idan suka zo masallaci ran Juma'a za su dinga nafila kafin liman ya fito. Wannan tana ɗaya daga cikin sunnonin da suke so su ɓace. Wasu abubuwa suke ɓadda ita, wasu wata ran furi huɗu ba, wata ran wasu abubuwa, sai kasance abin da ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a ta nafila kafin liman ya zo. Idan liman ya zo ba wata nafila da ake in ba tahiyatul masjid ba. Don haka idan liman ya hau minbari, kana cikin masallaci, dama ka yi tahiyatul masjid ka zauna, so in liman ya fara huɗuba ba za ka tashi kai wata nafila ba. Haka in liman ya hau minbari yana huɗuba, ka zo kana can waje, sahu ya kai a titi inda ba masallaci ba ne, to in ka zo za ka zauna, ba za ka yi tahiyatul masjid ba saboda ba masallaci ba ne. Kawai da malamai da yawa cikin su Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen da sauransu suka ba da fatawa. Don haka ka kiyaye, idan ka yi sauko ranar Juma'a ka je masallaci a sa'al ula ko thaniya ko thalitha ko rabi'a ko farkon khamisa, ka tafi da wuri, to mafi girman abin da ake so rannan shine kai ta sallah har lokacin da liman ya zo ya hau mimbari. Da liman ya hau mimbari sallah ta tsaya, sai ya kasance an daina sallah. Don haka yana halatta a yi ba tahiyatul masjid ba kadai. Wallahu ta'ala alam, wa jazakumullahu khairan.
To wannan na gaban addu'a yake nema, zai yi aure ne nake ji, yana roƙon Allah ta'ala ya sa albarka a cikin auren. Sai kuma akwai wani ɗan uwa wanda ba da lafiya, yana son a sa shi a cikin addu'a, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba shi lafiya. Allah ya mana.
اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم تقبل منا أعمالنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. Allah ka san bukatunmu nan, kowa ka san buƙatar shi, Allah ka biya mai buƙatar ta alkhairi. Marasa lafiya cikin mu na gida ko na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu son yin aure, Allah ka sauwaƙe musu abin aure. Wanda suka yi aure, Allah ka sauwaƙe musu abin takalifi, ka sauwaƙe musu tarbiyya. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su haihuwa. Wanda ka baiwa, Allah ka raya musu, ka sa musu albarka, ka taya su da reno ya rabbal alamin. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka agaje mu da agajinka, Allah ka sanya mu zama shiryayyu masu shiryawa ya rabbal alamin. Allah ka ba mu ikhlasi ga zantuttukan mu, ka ba mu ikhlasi ga ayyukan mu, ka sa mu na sadadi ga zantuttukan mu da ayyukan mu ya rabbal alamin. Inda muke akan kuskure, Allah ka nuna muna mu gyara, Allah ka nuna muna mu gyara, kuma ka yafe muna abin da ya auku. Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka rufa asirinmu, Allah ka ɗaukaki darajojinmu. Duk yadda lamari ya yi tsanani, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu a ƙasa al'arshin ka, inuwa al'arshin ka da babu inuwa sai taka. Allah ka tsare mu daga azabar kabari, Allah ka sa mu aljanna, Allah ka yi muna tsari daga wuta ya rabbal alamin. Duk wanda ke da buƙata, Allah ka biya mai. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya, Allah ka ba mu abin da lafiya take buƙata, Allah ka bunƙasa tattalin arzikin arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya ya rabbal alamin. Allah ka ɗauke muna fitintinu da bala'i da waba'i da masiba ya rabbal alamin. Shugabanni duk waɗanda ka ba shugabancin mu, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka tilasta musu yi muna adalci, Allah ka hana musu yi muna zalunci ya rabbal alamin. Allah ka zaɓi mafifitan mu ka zan su ne shugabannin mu, Allah ka tsare mu daga shugabancin mafi sharrin mu ya rabbal alamin. Allah ka karɓa muna addu'o'in mu, Allah ka karɓa muna addu'o'in mu, Allah ka ji kan mahaifan mu da mahaifan mahaifan mu, Allah ka ji kan malaman mu da malaman malaman mu, ka sa ma rayuwar mu albarka, ka sa ma ilimin mu albarka, ka ba mu masu gado da gare mu, ka sa mu a kyakkyawan ambato bayan mun wuce ya rabbal alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sheikh. Sheikh.
Karatunmu da za mu yi gobe na
Sheikh. Malam Hussein, Malam Hussein, Malam Hussein, موجود؟ موجود؟ Kana nan? Ya aika kai ya gida. Ala.